Wato mai da mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, alaƙar su da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan a dunkule kenan idan muka ce tarbiyyar Islamiyya. Tarbiyyar musulunci shine mai da mutane zuwa ga Allah, mutane su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan a dunkule shi ake nufi da tarbiyya a musulunci. Tarbiyya ba Idan ka ce za ka yi magana kan tarbiyya, da abu ne wanda ya kamata mu ɗauka dangane da haka, kafin mu shiga cikin abin da za mu iya faɗa a kan abin da ake cewa tarbiyya. Wato alaƙar tarbiyya, ko kuma in ce lalacewar tarbiyya da kuma roshewarta, yana da alaƙa da abin da ya faru farko-farkon musulunci. Abin da nake nufi ana nufin tun a lokacin da akwai bakiya na sabon annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun samu kanmu cikin wani hali wanda musulunci ya samu kansa cikin wani tarnaki a wancan lokaci, wanda tun daga wannan lokaci aka samu matsaloli har ya zuwa yau, suna tafiya suna karuwa. Da haka a nan fa'ada'ul ba'd ma awjaba Allah, kamar yadda Allah da fita ta zamo al'umma ce wacce take riko da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya dan mata da shi, mutarabita, kuma al'umma ce wacce take da ɗaurin dangantaka tsakaninta, mutarahama, al'umma ce wadda take tausayi, take jinkai a tsakaninta. Haka aka san al'ummar musulma a kai. Sannan al'ummar musulma tadinu bil Islam, tana addinantuwa da musulunci ne, i'tiqadan wa qawlan wa amala, a aqidance da maganance da kuma aikace. Mustamsikatun bil wahyayn sharifaini, al'umma musulma an santa da riko da wahayoyi guda biyu, alkitabu wa sunna, riko da Qur'ani, riko da sunna annabi sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka dangane da riko da Qur'ani da sunna, ahli sunna sai dai ku yi haƙuri kuma ku yi juriya ku ci gaba. Domin a yau mun wayi gari duk wanda ya ɗauko kwandon sharansa sai akan ahli sunna. Duk duniya gaba ɗaya in ka ji ana faɗa, ana suka, ana sharri, ana zagi, wallahi kan ahli sunna ne yake karewa. Domin duk al'ummar duniyar nan gaba ɗaya, duk ƙungiyoyin duniya wanda ba sa manhajin Ahlus sunna wal jama'a, da Ahlus sunna wal jama'a suke faɗa. Da haka sai dai ku yi haƙuri. Sabai suka ce wannan hanyar da mu muka bi, duk wanda bi ta ƙayar da ta soki mai ta soke shi. Ku karanta tarihi ku ga irin abin da ya faru ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam wajen isar da wannan sako. Da haka sai dai ku yi haƙuri, ku juriya. Hanyar ba ta da sauƙi, hanyar ba ta da sauƙi. Duk wanda ka tsammanin riko da sunna, riko da alkitabu sunna yana da sauƙi, wallahi ba da sauƙi. Yawwa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokaci zai zo, almutamassiku bis sunnati kal aqibu ala aljabna. Yace duk wanda ya riko da wannan sunna, ya ce zai riko da ita nan gaba, to kamar wanda ya riko ne da gawayin wuta. Gawayi na wuta ka ɗauko shi a hannu ka riƙe, ya za ka ji? Ai kaga ba daɗi. To haka duk wanda ya ce zai riko da wannan sunna da alkitabu wa sunnati, wallahi sai dai shi haƙuri. Mun gane wannan da kyau. Sannan la tataqasama hal ahwa. Al'umma musulma a wancan lokaci da muke magana a farko farkonta, son zuciya bai raba ta ba, bai kasa ta zuwa gida-gida ba. Wala tanfaza ilaiha al-afkar al-haddama.
Fikirori na roshewa ba su samu al'umma farko ba. A yanzu muka samu kanmu cikin fikirori waɗanda suke roshe addinin gaba ɗaya. Sannan wala yablughu minha al'a'da'u mablaghahum. Abokan gama a wancan lokaci a farko farkon musulunci ba su kai wa al'umma musulma makura ba, sai dai al'umma musulma ce ta kai su makura, wadda akwai mazaje tsayayyu wanda ba su nufin kowa in ba Allah ba. Ubangiji ta'ala yana faɗa mana ya ce wa man ya'tasim billah, duk wanda ya riko da Allah, bi ma'ana duk wanda ya riko ga hanyar Allah ko tafarkin Allah ko igiyar Allah, duk wanda ya haka faqad hudiya ila siratal mustaqim. Allah ya ce tabbas an shiryar da shi zuwa ga tafarki madaidaici. Ya Allah, ka shiryar da mu wannan tafarki madaidaici. Allah ya sake faɗa yana gaya mana ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wajen ta Allah ya ce lalle wannan shine tafarki na. Allah ya ce wannan ita ce hanya ta mustaqima, madaidaiciyar hanya. Duk wanda ya riko da ita to ya riko da madaidaiciyar hanya. Fattabi'uhu, Allah ya ce ku habi shi. Shiwa shi wannan tafarkin gaskiyar Allah ya ce ku habi shi, bi ma'ana shi za ku bi. Wala tattabi'us subula, wala tattabi'us subula, kar ku bi yan hanyoyi. Fatafarraqa bikum an sabili. In kuka yi haka za su raba ku daga tafarkin Allah. Allah ya ce zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Wannan shine abin da muke muku wasubci da shi, shine umarni da fatan za ku ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo kan wannan aya ya buga ma al'umma musulmi wani misalin da duk wani mai hankali zai iya ganewa. Sai ya ja dogon layi gabansa miƙaƙƙe, ya dawo ta hagun wannan layi sai ja wayansu layuka gajajjeru ta dama, ya sake zuwa ta hagun layin ya ja gajajjerun wayansu layuka, sai ɗora hannunsa akan wannan dogon layin na farko sai ce haza sabilillah, wannan shine tafarkin Allah wanda Allah ya ce fattabi'uhu, ku habi shi. Ya dawo ya sake ɗora hannunsa ɓangaren dama ga wayannan gajajjerun layi da ya ja ƙanana, sai ce wa'annan kuma subul ne, su ne ‘yan hanyoyi. Sai ce akan kowace hanya cikin hanyoyin nan shi na kira zuwa gare ta. Ya sake komawa ɓangaren hagu ya ɗora hannunsa ga wa'annan gajejjerun layuka, sai ce wa'annan layuka subul kenan, ‘yan hanyoyi ne, ‘yan ɗariƙoƙi ne, duk kowace ɗariƙa cikin wannan hanyoyin shaiɗan na kira zuwa gare ta. Da haka ya tsoratar, ya yi wa al'umma gargaɗi dangane da wa'annan hanyoyi. Da haka yake cewa akwai hunaka du'atun, ya ce nan gaba za a samu waɗansu masu kira, masu yekuwa ala abwabi jahannam, akan ƙofofin jahannama suke kiran mutane zuwa gare shi. Da haka ya ce man azabahum qazafuhu fiha, duk wanda ya amsa musu kira za su jefa shi a ciki. Ya jama'a, abin da muke nufi a nan shine duk wani abin da zai zo, duk wata aƙida, duk wata ɗabi'a, duk wani abin da za a kira shi addini ne, ɗora shi a mizanin Qur'ani da Sunna, yayi daidai ko bai ba. Wannan shine kawai tafarkin tsira. In ba haka ba, mun shiga wani yanayi mai wahalan gaske, wanda tun daga abin da nake magana a kasa ɗin nan da za mu ambata da ya faru, abin tafiya yake yana karuwa har zuwa yau. Babu ko shakka akwai masu kira zuwa ƙofofin jahannama. Duk wanda yake kiran ka ba kan riko da Qur'ani da Sunna ba, ƙofar jahannama yake kiran ka, duk yadda wannan jama'a ta taru. Ya ƴan uwa, mu sani wannan aya dai ɗaya daga cikin ayoyin suratul An'am ne, aya ta 110 wato da 53 in ban manta ba. Wa qad kana al-muslimin ala ma ba'atha Allahu bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Mu sani cewa fa al'ummar musulmi sun kasance a farko bisa ga abin da Allah ya aiko annabinsa da shi, min al-huda wa dinil haqqi, na shari'a da kuma addinin gaskiya. Al-muwafiqu lis-sahih al-manqul, wanda ya dace yayi daidai Da ingantaccen abin da aka rawaito aka cirato, wasarihul ma'qul, yau da ya dace da daidai da wato ingantaccen hankali, ma'ana wato buɗaɗɗen hankali, hankalin da rikice-rikice ba su shige shi ba. Amma falamma qutila amirul mu'minin al-khalifatu ar-rashid Usman Ibn Affan radiyallahu anhu. Ya yan uwa mu sani, daga lokacin da aka kashe Sayyidina Usman, Allah ya kara masa yadda, aka kashe shi kisa na zalunci. Wai da suke wannan kisan, alhaƙiƙanin gaskiya ba sahabi ko ɗaya a cikinsu, duk mabiya ne. Wasu sun taso daga Masar, wasu daga Iraki, wasu daga Kufa, suka tattaru suka haɗa kansu, sai suka yi dabara suka ce za su je su yi, wato za su zo su yi umra ne. Amma abin da suke niyya, sun kudurce za su cire Sayyidina Usmanu daga karagar mulki, wai dan bai cincinta ya zamo wai abin siyasarsa wato ta sa'a ma abin da suke fahimta, ko siyasarsa wato wai kawai makusantansa kawai yake gabatarwa. Wanda yasa suka yo gayya, suka yo jama'a, suka zo birnin ainihin Madina, suka tsare shi Usmanu kwana 3 yana cikin gidansa tsare. Sahabbai na wannan lokaci sun same su, suka shawarce shi, ya kamata mutanen nan a kusan yadda za a tunkare su. Ce a fitina ba ta da daɗi, kar wanda ya tunkare su. Har ranar Juma'a ta zo, yana cikin gida, ba su bari ya fito ba. Aka gaya masa cewa ga fa shugaban fitinannun nan fa, shugaban ƙungiyar nan fa sun taso, kuma shi za su ba da sallar Juma'a. Ce ku je ku bi su sallah. Bai fito gida ba. Suka yi sallar Juma'a, aka bi su, aka yi komai. Karka ce ba sahabbai, sahabban manzon Allah suna mutawaffiruna cikin Madina don kauce mafitina, domin manhajin Ahlus Sunna wal Jama'a ba manhaji ba ne na fitina, ballantana ma ya kawo fitina ba. Aka bi su aka yi sallah, suka kasa haƙuri, suka tsallaka gida. A takaicen takaitawa, yana karatu Alƙur'ani suka kashe shi. To kaga wannan yanayin, daga wannan yanayin ne musulunci ya samu kansa cikin wani irin hali. Tun daga nan duk matsalar ta fara. Ita maganar tarbiyya da muke so magana aka ta, mun ɗauko wannan ne domin alaƙar tarbiyya na da alaƙa da wannan, domin daga wannan lokaci ne aka samu rugujewa al'amura ko taɓarɓarewar al'amura a musulunci, yayin da aka samu wa'insu suka yi gaban kansu akan sabon annabi. Allah ta'ala ya yarda da su. Daga nan wa waqa'at fitnatun, wato alfitnatu, fitina sai ta faru. Me yake cewa fitina? Shine wato rashin gittuwa da rashin fahimta ya samu al'umma musulma daga bangarori. Wannan iya kai ga buge-buge da kashe-kashe da yaƙe-yaƙe, duk sunansa fitina. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake zaune a irin wannan fitina ya fi wanda yake tsaye a cikinta. Wanda yake tafiya ciki wato ya fi wanda yake wato gudu a cikinta. Manzo Allah mace cewa wato abin da yake nufi a nan, rashin sa kanka cikin wannan fitina shi fi alheri da wanda ya sa kansa a ciki. Da haka wanda yake zaune yana da sauƙi, wanda zaune yake a cikin fitina amma ya fi sauƙi akan wanda yake tsaye a cikinta. Wanda yake yawo a cikin ta kai dawo, sauƙinsa ya fi wanda ya tashi tsaye ya ɗauki makami a cikinta. Wato duk lokacin da aka ɗora wannan fitintunu, yi ƙoƙari ka wato ka gudu, yi ƙoƙari ka kauce, kada ka sa kanka a ciki. Wannan shine alfitnatu, ba jihadi ba ne. Faɗa tsakanin wani ɓangare na musulmi da musulmi fitina ake kiransa. Allah ta'ala ya kare mu gare shi. Daga nan faqatattala almuslimuna bisinfin, Sai aka samu musulmi sun samu kansu cikin yaƙi, cikin faɗa tsakaninsu, wanda kansa yaƙin Siffin. Daga nan marrikatul marika, masu ficewa daga musulunci suka fice. Wannan yaƙin Siffin sanadinsa shine kashe Sayyidina Usman radiyallahu anhu a lokacin da Muawiya yana Sham. Yi ƙoƙarinsa a wancan lokaci, lalle sai an ɗau fansa akan jinin Sayyidina Usman. A bayan an Ali ibn Abi Talib baya, wanda shine Amirul Mu'minin a wannan lokaci. Jinkirinsa ya kawo kace nace tsakani har ya kai su ga abin da ya faru ya faru, wanda ba ma fatan maimaituwar irinsa. Daga nan almari bi ma'ana marrikatul marika, sai ba su ficewa suka fice cikin su. An ce almarikatul marika suna ne na khawarij. Khawarij suna da lakabi guda shida. Ana kiran su khawarij. A ambace su khawarij da su ne suka fita daga wato ainihin shugabancin Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Bayan suna goyon bayan sa da su aka yi wannan kashe-kashe, amma sanadiyar fitar su ce wadda aka yi a dakata, aka samu mutane guda biyu daga kowane ɓangare, ɓangaren Aliyu da ɓangaren Sayyidina Muawiya, cewa su zo su wasu daga hannu, ma'ana su yi hukunci akan dakatar da wannan fada ya isa haka. Da lokacin da aka yi da hukuncin da su suka yi, wannan ina yi ne a taƙaice, sai wani ɓangare cikin ayarin musulman nan da ake tafiya da su sai suka balle, suka ce su ba su yarda da hukuncin mutane ba. Innal hukmu illa lillah, ai ba mai hukunci sai Allah. Suka fassara aya yadda suka fahimce ta, suka ce ai ba wanda ya sai hukunci in ba Allah ba. A ƙarshe dai suka fice daga goyon bayan Ali bin Abi Talib, bi ma'ana daga shugabancin musulunci. Suka kafirta Ali bin Abi Talib, suka kafirta Muawiya, suka kafirta dukkan sahabbai gaba ɗaya. Wannan shine ma'anar khawarij. Sunan su na biyu ana kiransa haruriya. A ambace su haruriya ne da annahum kharaj makan yuqadu lahu harura, don sun fice suka koma wani wurin da ake kiransa harura, suka taru a wurin, suka yi tunga, ba sa nan ba sa can, suka haɗu wuri ɗaya. Ana kiran su wato ainihin al'arazika, al'arazaqatu, domin sun samu wani shugaba suka bi abin Annafi ibn menene arrazaka, suna biyayya gare shi. An musu wannan suna domin wannan shugaban in ya faɗi, wannan sai ya tashi, wannan ya tashi ta jagoransu. Ana kiransu kuma wato ainihin ahlun nahrawan. Ahlun nahrawan bi ma'ana a inda Ali bin Abi Talib ya yake su, domin sai da ta kai ya yake shi da kansa dan dawowa da su kan tafarkin daidai kan al'umma musulma. Amma hakan ya ci tura. Har Abdullahi dan Abbas ya mujadala da sai tattauna da su, su sun kai su 8,000, 4,000 suka dawo sahun musulmi, dubu suka ce musu yadda ba har yau. Su suke ta tafiya har yau, wato har lokaci na baya suna jagoranci wannan hawarizanci da muke magana a kansa. Ana kiran su al'ababiyya domin suna bin, ana kiransu ataba'u Abdullahi bin Abba, da haka ababiyya. Wannan duka sunaye ne nawa na khawarijawa a wancan lokaci. To wayannan mutane suka balle tun daga wancan lokaci aka samu matsala. Domin babban matsalar da aka samu farko shine rashin girmama na gaba. Mu sani duk lokacin da al'umma ta biyo baya bata girmama magabatanta ba, to wannan al'umma sai ta samu matsala a bayanta. A wannan lokaci ba sa ganin girman kowane sahabi cikin sabon manzo Allah gaba ɗaya, kuma a cikin su ba sahabi ko guda. Tun daga wannan lokaci rashin tarbiyya ya fara. Daga lokacin da baka ganin girman na gabanka, wanda ya gabace ka ko wanda ke gabanka, to rashin kunya zai biyo baya. Tarbiyya za ta samu matsala. Daga wannan lokaci aka fara samun wato abin nan komawa baya a ɓangaren tarbiyya a musulunci, rashin girmama na gaba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam game da wannan qadiya ta faru ya yi magana a cikin ta kafin faruwarta, ya ce tamarruqul marika Inda furqatun min al-muslimin yaqtuluha ulu ta'ifatayn bil haqq aw awla ta'ifatayn bil haqq. Wannan zai tabbatar maka da annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ce. Manzon Allah zai faɗa abu bai faru ba kuma zai zo jawabi yadda ya faɗe shi. Manzon Allah yake cewa tabarruqul marika, masu ficewa sun fice, bi ma'ana khawarij kenan yake magana a kansu. Yace za su fice inda furqatun minal muslim, lokacin da aka samu rabuwar kai na daga musulmi. Rabuwar kai da shine matsalar Muawiya da Ali ibn Abi Talib. Sai annabi ya ce yaqtuluha awla ta'ifatayn bil haqq. Wannan marika din, wa'annan khawarij, wanda zai yake su, wanda zai kashe su, zai fada da su, sai ce da daga cikin ƙungiyoyi guda biyu, ƙungiya mafi kusanta, mafi dacewa da gaskiya shine ɓangaren Ali bin Abi Talib. Duk duniyar Ahlus sunna sun yadda, kuma sun shaida, kuma sun karanta, kuma sun bayyana Ali bin Abi Talib shi yake kan gaskiya he da Muawiya da dukkan abin da ya faru. Ali bin Abi Talib shi yake da haƙƙi akan wannan dukkan abin da ya faru. To wannan aula ta'ifatan da Annabi ya faɗa su ne ɓangaren Ali bin Abi Talib, da haka su aka yaƙi Khawarij dan a dawo da su kan hanya, amma duk da hakan ya ci tura. Wato Ali bin Abi Talib ya samu tarnaki a shugabancinsa. Yana gamawa da ana cikin matsalar Khawarij, matsalar Shi'a ta taso, kamar da za mu gani nan gaba. Mun gane wannan da kyau. Wa kana muruqiha lamma hakama al-hukamani. A lokacin da wa'annan tawagar suka wato suka fita cikin ayarin musulmi, ainihi da lokacin da mutane biyu suke hukunci, wa tafarraqa an-nasu ala ghairi ittifaq, mutane suka rabu ba tare ittifaqi ba, kowa na ganin ba a masa daidai ba. To daga wannan lokaci ne suka balle, suka koma gefe, suka tsaya suka yi tinga daban. Da haka sun kafirta dukkan sahabban manzon Allah gaba ɗaya. Da haka yanzu duk abin da za su faɗa ra'ayinsu ne, fahimtar su ce a karan kansu, wanda daga nan ne matsala ta taso. Bayan wannan, thumma hadasa ba'da bid'atil khawarij, sai bid'a ta hawarijawa ta taso. Wato bayan wancan da muka faɗa, waccan tawaga da ta fito, wanda suka fito, wato bi ma'ana suka kafar maki a wancan lokaci da muka faɗa, duk da dukkan su hawarijan ne, amma waccan kadiyar ta ita ce kadiya ta farko ta kace Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu. Bid'at tashayyu, bayan bid'al khawarij sai bid'at tashayyu, bid'a ta shi'anci ta shigo. Wata taba al-khuruj al-firaq, daga nan kungiyoyi daban-daban suka dinga fitowa daban-daban, wanda duk kowannenta ta kawo musulunci suka daga lokacin har zuwa yau. Kama afar zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah ya ba da labari. Dukkanin mu muna da masaniya fi iddat hadisi, hadisai da yawa da manzon Allah ya faɗa. Muna da masaniya dangane da hadisin iftiraq. Hadisin iftiraq hadisi ne wa Abi Hurairah, Allah ta'ala ya masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iftaraqatil yahudu ala 71 firqa. Yahuda sun kasu zuwa kaso 71, ƙungiyoyi daban-daban har 71. Yace wa iftaraqatin nasara ala ihda aw isnataini wa sab'ina firqa. Yace su ma kiristoci sun kasu, sun rarrabu kaso 20 da 71 ko 72. Yace wa taftariqu ummati, wa fi lafaz alhadith wa sataftariqu ummati. Manzo Allah ce sannan kuma da sannu al'ummata za ta karkasu ita ma ala 73 firka, su ma kaso 73. Anan ne Allah ya ce kullu hafin nar illa wahida. Dukkan kaso 73 nan duk yan wuta ne sai guda ɗaya. Wanda sahabbai suka tambaye shi su wane ne? Sai ce hum man kana ala misl ma ana alaihi yawm wa ashabi. Tunda duk wanda ya kasance kan abin da nake kai ɗin nan yau ni da sahabbaina. Da haka ya jama'a, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Idan kana son ka kama hanyar tsira, duk wannan rikice-rikicen da duniyar yau take tare da shi, menene maganin sa? Ina ne mafita? Aina al-makhraj? Al-makhraj ma qalahu Rasul sallallahu alaihi wa sallam. Mafitar kawai A shine abin da manzo Allah ya faɗa. Me annabi ya faɗa? Ya mana kashedi, ya ga abu ya ce fa innahu man ya'ish minkum fasayra ikhtilafan kathira. Yadda al'amari yake ce duk wanda ya rayu cikin ku nan gaba zai ga saɓani mai yawa. Shin mu mun ga sabanin ko ba mu gani ba? Muna kai ma. To annabi ya ce duk wanda ya rayu cikin ku zai ga saɓani da yawa. Amma sai ya ce fa alaikum bi sunnati. Duk yadda aka yi saɓani aka rikici, duk yadda ƙungiyoyi suka yawaita a duniyar nan, fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Manzo Allah ya ce ina umartar ku da sunnata da sunnar khalifofi na bayana, Abubakar wa Umar wa Usman wa Ali. Haula hum khulafa'ur rashidun. Su ne annabi ke nufi da halifofi shi ne guda huɗu. To manzo Allah ya ce ina umurtar ku da dukkan sunnata da abin da kuka ga sun yi riko da shi. Yanzu annabi ya faɗa mana tafarkin da tsira ko bai faɗa mana? Da haka idan kana son tsira, kana son kuɓuta, yi ƙoƙari ka yi ƙoƙari ka koma kan tafarkin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk rikice rikicen ka watsar da shi. In dai kana son tsira, manzon Allah ce to manzon Allah bai faɗi kowane suna ban ba wannan ba. Bai ce Shi'a ba, bai ce Jahmiya ba, bai ce Mu'tazila ba, bai ce Kadariya ba, bai ce duk ƙungiyar da ka sani a duniyar nan da kowa ya zaburo yana cewa kawai shine kawai shine kawai. Wallahi in ba wa'anda ke tafarkin sunna ba, duk aje suka watsa da ba ma abin da ya haɗa ka da su. In kuma akwai duk al'ummar duniya muna kalubalanta ta, in akwai wani lafazin annabi ya ce a koma kansa a yi riko da shi bayan alkitabu sunna, ka kawo. Wallahi ba ka da shi. Sai dai ka yi jara'a kawai ka ce ai ku ne kan daidai, ku kuke da yawa. Shi ko musulunci ba magana yawa ba ne. In ka ce ma magana yawa, ɗan mutum suka fi kowa yawa ma a duniya. Wa in tuti akasara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In ka bi tafarkin waɗanda ke da majority a duniya ma, Allah shi za su batar da kai ga tafarkin daidai. To ake magana yawa? Ai wanda ka jana magana mu kai dai amma wawa ne, bai san ma abin da yake ba. Magana yawa ne? Idan magana yawa ne, ka duba abin da za a faɗa ma annabi Adam idan an tafi lafiya gobe. Allah zai tsaye da annabi Adam ya ce duk wannan ƴaƴanka ne zuriyar ka ce ukhruj lana bu'san nar, ka fito mana ƴan wuta ka ba mu mu jefa su. Annabi Adam ya fashe da kuka, ya Ubangiji ban iya gane su. Sai Allah ya ce da mala'iku fi kulli alfin wahid fil janna wa tis'umi'a wa tis'una fil nar. Duk cikin dubu ku fitan mana da mutum guda 900, wato 900 nawa da 90, ku watsa su wuta. Duk cikin dubu mutum ɗaya da aljanna a lahira. To ake magana yawa? In kana magana majority, an magana majority magana banza ce. A ce duk cikin dubu mutum ɗaya ne ɗan aljanna, 990 da nawa da tara duk a yi wuta da su. To ake magana yawa? Ka ce ayo da ganin mu mu addu'a mu ne majority, to sai mi? Sai mi? Ba magana majority ba ne, magana riko ne da abin da annabi Allah ya aiko shi da shi. Mun gane wannan da kyau. Da haka a nan zaka ga cewa annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan karkasan, sai ya faɗi magani, shine alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Da haka duk wanda yake cewa to yau duniyar dai a riƙe saki ba mutum ka rasa ma inda za ka kama, a'a, ba za ka rasa inda za ka kama ba, wallahi ba za ka rasa ba, sai dai in ka rudar da kanka. Tunda annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, me yasa ba za ka riko da shi ba? Wannan shine kawai jirgin tsira. Amma duk lokacin da ka bar sunna annabi, wallahi duk inda ka je tashar daji ka kama, duk inda ka tafi wallahi tashar daji ka kama. Da haka ƴan uwa Ahlus sunna, ku yi riko da sunnan manzo Allah, a nan ne tarbiyyar musuluncin take. Sa'a mata, sa'a ma wannan karantarwa ta sunna shi ya kawo dukkan abin da ya kawo, duk tarbiyyar ta wace. Hatta tarbiyyar a cikin mu Ahlus sunna ma ta sadado aka warga za mu kamar da za mu gani nan gaba kaɗan. Wa kad haraja tashayyu min al-Kufa, shi an ci ya fi koro daga Kufa.
Wanda ya fara assasa shi'anci shine Abdullahi bin Saba al-Yahudi, ba Yahude ne, dan Farisa ne. Abinda ake cewa Farisa kuwa Iran, Iraki, Syria, duk gaba ɗaya a wancan lokaci Faris ce. Daula ce wadda babu daula mafi ƙarfi a wato a kanta a duniya a wannan lokaci. Da lokacin Umar ɗan Khattab ya shirya jihadi, aka je Farisa aka yi jihadi, Allah ya ba da nasara aka rinjaye su. Mutanen sun fi 100,000 da suka fito suna yaƙi, 100,000. A lokacin sabai mun sun ci dubu wato 3,000 ba. Amma da haka aka yi yaƙin, ya qadi Allahu amran kana maf'ula. Dan Allah ya zartar da al'amarin da yake son ya zartar da shi. Ka duba yawan mutum 3,000 da mutum 100,000. Da Allah zai ga su ba firkice za ka yi ba. Ku yi ta mutanen Jaluta, la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi. Ana fita dama ce za mu tsallaka ruwa, amma kada wanda ya sha ruwa sai dai wanda ya kamfata da hannunsa don lalura ya dan sha. Haba, ana shiga ruwan suka dinga shan ruwa, kowa ya kunkuɗa sai da ya ƙoshi, sai ‘yan kaɗan. Ana fita ga mutanen Jalut can za a zo a kara, ga Annabi Taluta tare da su, tare da musulmi. Sai kawai musulmin nan su da mafi yawan suka ce kai, ina mu ina mutanen Jalut, ai ba za mu iya ba. Gaba ɗaya suka kare. Wa'inda suka yi imani, wa'inda suka tsaya ‘yan kaɗan suka ce kam min fi'atin ghalabat fi'atin kathiratan bi iznillah. Suka ce ai da yawa jama'a ‘yar kaɗan ta rinjaye jama'a mai yawa da izinin Allah. Dan haka mu jaure mutum yaƙin. A hakan aka kara kuma a hakan suka yi nasara. Dan ka gane ba yawa ba ne. Duk inda nasara take ba magana yawa ake ba. Duk inda gaskiya take ba to ba magana yawa ake ba. Duk inda adalci yake ba magana yawa ba ne, magana karanci ne ko yan kaɗan. To da haka da suka zo suka wace, bi ma'ana suka kasa wato ainihin jurewa wa'annan ɗin jama'a ɗin ta Talutu suka kasa, mafi yawan suka dare, ‘yan kaɗan suka yaƙi. To haka wancan lokaci mutanen fara mutum 100,000 da mutanen musulmi da suka zo daga Madina mutum 3,000, da haka aka yaƙi kuma aka nasara kansu. To tun daga lokacin da aka karya daular Faris ta zama ƙarƙashin musulunci, to waɗanda ke ciki waɗanda suka yi munafuci suka ga bai da za su yi da musulunci a wannan lokaci, suka ce to bari mu shigo musulunci don mu kawo masa farmaki. Shi ne Abdullahi bin Saba ya fara kururuta wato da'awa ta goyon bayan Ali ibn Abi Talib, ba wanda ya kamata ya zama shugaba sai shi, kuma Ali ibn Abi Talib ma'asumi ne wanda baya laifi baya zunubi. Ya kururuta kai har ma aka samu cikin su wa'inda ma suka ce Aliyu ma Allah ne. Aliyu ya ce ya tattar sai da ya yake su ba. Shi Abdullahi bin Saba wallahi gudu yayi, Aliyu ya so ya kashe shi. Ba ma wannan ba, baya ya tattara sai ya kona su da wuta. Waɗanda suka tsere suka ce ai mun san kai Allah ne, babu mai azaba da wuta sai Allah. Madadin su dawo sai suka ƙara wuta, ma'ana wutar barin addini. To wannan Abdullahi bin Saba ɗin nan shi ya kuruta wannan wutar, da haka shi an ci daga Kufa ne. Suna cewa a cikin littafansu mun tallata shi an ci fil amsar a garare, babu garin da ya amshe mu sai ƙasar Kufa. Da haka shi an ci ya fara daga Kufa ne. Sannan kama harjal irja'u aidan min al-Kufa, shi ma murji'anci ya fito ne daga Kufa. Wannan bala'o'in guda biyu duk daga garin Kufa suka fito. Wa zahara al-qadar, qadar wato yan qadariya kuma su ma suka bayyana su kuma, wal i'tiza da kuma mu'tazilanci, wan nusku al-fasid shi ma min al-Basra. Wannan bala'i su ma guda uku suka fito daga birnin Basra. Wa zahara tajahhum, jahamanci. Kana jin ana cewa jahmiya ko? Jami'a ta zo da min nahiyatul Khurasana, daga yankin Khurasana. Duk wannan ƙungiyoyin asalin su babu Makka, ba Madina, ba sauran garaje. Daga inda na faɗa maka bu'udar diyar min diyar Islam, nisanta su ga wato gidan annabta ya kai su ga faɗawa cikin wa'annan wahalhalu har zuwa yau.
To wannan bayyanar wa'annan shine bayyanar taɓarɓarewa na tarbiyya da wacewar tarbiyya da komawa baya da karo da juna tun daga wancan lokaci har ya zuwa yau da muke magana a nan. Sannan mu sani bid'a da rashin tarbiyya la tanmu, ba ta girmama ta ci gaba, wa tantashir, ta yadu, illa fi dhillil jahli, wallahi sai a yi na jahilci. Duk lokacin da jahilci ya mutane katuntu, to anan ne bid'a za ta samu wurin zama, anan ne wato rashin tarbiyya zai shigo. Yanzu ku duba mutane yadda suke nuna ma duniya rashin tarbiyya. Mutane za su taru da sunan maulidin manzon Allah, amma a sa mata balagaggu da mazaje balagaggu su ta tiƙar rawa, ana kada duwawu, ana rungumar juna da sunan san annabi. Da Allah jahilci bai cuce su ba? Kuma yanzu ka yi magana ka ce wai wannan son annabi. Yanzu tsakaninmu da Allah, san annabi ne kace ban malam manzon Allah, dan anacin manzon Allah, shatan manzon Allah, karuwan manzon Allah, kai har mahaukacin manzon Allah ma na gani. Wai mahaukacin manzon Allah. Yanzu ya daidai ka kwatanta hauka ga manzon Allah? Ka duba wani mutum ya mutsatse hargitsatse ka ce wai shi na manzon Allah. Wannan ba rashin tarbiyya ba? Tsakaninmu da Allah, mu aje magana duk wani magana hasada ko kiyayya. Tsakaninmu da Allah, wannan yayi daidai a danganta manzon Allah? Ba rashin tarbiyya bane ba? To duk lokacin da bid'a, magabata suna cewa man ta'asal batil wa ahlihi illa yawman taqa'asal haqqa wa ahlihi. Bid'a bata taba zabura ba, ta yunkuro ta yi fice ba, sai an ci ranar da ma gaskiya da masu gaskiya suka yi rauni, suka yi sakaci. Wallahi tallahi ahli sunna sun yi sakaci ba kamar da ba. Wannan sakacin da wannan barcin da wannan wato ainihin wai abin da ake cewa wai taqarubul adyani, wai addinai ai duk Allah ake bi, abu guda ne, da haka a sassauta ma juna. Wannan sassaucin bala'i ne. Tun daga lokacin da aka kafa ƙungiyar taqarubul adyani, wallahi ahlus sunna suke cikin cikar da komawa baya da samun matsaloli har zuwa yau. Wai ayi haƙuri da juna, abinda nake yi ka bani uzuri, abinda kake in baka uzuri, wancan a bashi uzuri, duk mu haɗu wuri ɗaya, ai duk Allah guda yake bi. Wannan bala'i. Kana ina Allah ya saukar da qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidu ma abudun. Kana ina aya ta sauka? Bari mu ɗauki ɗaya daga cikin maganar wani magabaci, al-Imam Ayyub As-Sakhtiyani, Allah ta'ala ya masa rahama. Ya rasu a shekarar hijira 1331, 1031, Allah masa rasuwa. Malam yace kike ta min sa'adatul hadath wal a'jami, yana daga cikin azirta samun arziki na waɗanda suka kirkiro suka haddasa abubuwa na bid'o'i a baya, da waɗanda suke ajamawa. Yan ce wato al'ajami ko ajamiyin, ana nufin duk wanda ba balarabe ba sunansa yana cikin ajamawa. Wanda ma ya koyi larabci ana kiransa al-mu'rab. To ajamanci shine waɗanda ba larabawa ba. Duk wanda ba balarabe ba ya koyi addini ne ta hanyar wa? Ta hanyar wa'annan sabon manzon Allah da suke larabawa ne. Domin sunan shahidat tanzil, suka shaida lokacin da Qur'ani yake sauka bayan mutuwar manzon Allah, su suka isar da saƙon addinin na har ya zuwa yau, ma'ana ya kawo har nan nahiyar tamu, sabon manzon Allah ne. Yasa wa'anda suka ce sabon manzon Allah su ba ruwan su sabon Allah, sabon Allah kafirai ne, shine ɓangaren Shi'a Rafida. Ka tambaye su min aina ya akuzuna dinahum, ta ina suka yi riko ga addini? Shi addini a wurin wa ka samu? Sahabi ne ya karanci addini daga manzon Allah, ya koya ma tabi'i, Tabi kuma tabi, wato atba'u tabi'ina, har abin yayi ta tafowa har ya zuwa yau. In kace wa'annan sahabbai ka rusa su gaba ɗaya, shi addinin wane kake yi kenan? Ba dai musulunci ba. Duk wanda ya rusa sahabban manzon Allah ba musulunci yake ba, yana da wani addini daban mai zaman kansa. To yake cewa azirta wa'inda suke kirkira da wa'inda ba Larabawa ba, arzikin su an yuwaffiqahum Allah lil alimul min ahli sunna. Yace arzikin su da azirtar su, wato Allah musu muwafaka da haɗuwa da malami ahli sunna wanda zai karantar da su tafarkin addini daidai, zai karantar da su sunna. In ba haka ba, wallahi gudu ma za su yasa kuma su koma ga Allah. Da haka a nan masu kirkira da waɗanda suke ba Larabawa ba, Allah ya musu arzikin haɗuwa da malamin ahlus sunna. Domin wallahi duk duniyar nan babu wanda zai ce maka ga tafarkin daidai ka bi Allah sau da kafa sai ahlus sunna. Dan bid'a ba ruwansa, ita ya cika ciki ne in ya tafi inda yake so ya tafi. Ko musulunci ya ci gaba ko kai ci gaba ko oho. Ko muna maimaita muku, duk garin da aka buɗe shi musulunci ya shige shi, tun daga Umar dan Khattab, tun daga Abubakar Siddiq har zuwa Umar dan Khattab har zuwa yau, wallahi ahlus sunna suka tallata addini na a garin da kuma jihadi. Mun faɗa muna maimaitawa. Yanzu ba yaƙi ake tsakanin Iran da ba da Isra'ila ba? Wasu ɗaukar suke wannan yaƙin jihadi ne, wallahi ba jihadi ba ne. Ma'arika ce dunuwi, gumurzu ne na duniya, duniya ce ta haɗa su. Ka je ka bincike da kyau. Kuma siyasar su duk iri ɗaya ce game da Gabas ta Tsakiya. America abinda take so ta tabbatar shine Isra'ilatul Kubra a yankin Larabawa. Wai babbar Isra'ila, duk yankin nan suna da map da suka ja, wai gaba ɗaya Isra'ila ce wurin, za ta riƙe wurin. Duk wannan yaƙe-yaƙen abinda suke so su kai kenan, duniya suke so su riƙe, domin yankin na da arziki hira inda suke. Wannan kuduri na America, wallahi Iran ma tana da shi. Su ma sun ce sanuharriru Makkata wal Madinata walau qahran. Za su yanto Makka da Madina, ko da uwarka da ubanka ba za ta kani ba, su su zama musulmi. Ƙarya ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Mun gane wannan da kyau. To da haka anan, wa zalika li sur'ati ta'sir haula. Malam sai ya ce abinda yasa malam ya ce Allah ya yi musu muwafaqa da dacewa da malamin ahlus sunna, domin suna ce su wa'annan mutane raunana ne, kuma guguwa irin ta fitintunu tana da tasiri a cikinsu. Bid'a tana da tasiri ta taso su karɓa. Yadda fi kudratihim, don suna da ƙarfin kudura. Ala ma'rifatu dalaliha, ba su iya sanin abin nan bata ce ba gaskiya ba ne ba. Yanzu ku duba yadda aka, wato aka yaudara mutanenmu, ku duba yadda aka yaudari mutane da bid'o'i daban-daban. Mutane sun zubu suna kashe kansu, suna wahala, wasu na kashe kuɗi a kansa. Waqtishafu awara, mutanen da ba sa iya buɗe al'aurar barna, al'aurar bid'a, al'aurar rashin tarbiyya, ba sa ganewa, ɗaukar suke rashin tarbiyya shine tarbiyya. Amma sai malam ya ce, ولهذا فإن خير منهج لمقاومة البدع, manhaji bi ma'ana tafarki mafi alheri na kokowa da bid'a da kada ita, wa dar'ul firqata, da tura dukkan wannan rarrabuwa. Duk wanda ya ce da kai al'ummar duniya ta rabu ce, to amma ka ce masa akwai maganin da zai hana rabuwar. Cewa mutane sun karkasu, eh sun karkasu, amma akwai hanya tafarki ɗaya da in ana son rabuwar, ana son haɗuwar, to a dawo kan wannan tafarki, shine riko da tafarkin alkitabu wa sunna ala fahmi salafus salih. In an yadda a zo akan ta, wallahi za a haɗu. A yi riko da Qur'ani, a yi riko da sunna, Sallar mu ta zama irin karantawar manzon Allah ce, kiran sallar mu irin na manzon Allah, auren mu irin na manzon Allah, duk abin da za mu yi zama irin na manzon Allah. In mun yanna wallahi za mu haɗu. Dama ai biɗa ce ta raba, amma sai sun ce wa a'a ahlus sunna su kawo rabuwa. A'a, ku gyara lafazin ku. Duk wanda ya ce abi Qur'ani da hadisi bai kira zuwa ga rabuwa ba. Juna faɗa ake shuhur kai tsakanin aza hannu a ƙirji. A Kano an kashe mutane dubun dubata da wannan fitina ta taso. Yan kadiriya suna aza hannu, yan abin nan, yan kadal sadar suka ce su kuma samu ya zama rigima a Kano. Ka je ka binciki tarihi, an yi kashe-kashe da buge-buge akan sadar da kabari. Fitina ta faru. Ahli suna suka kawo? Ba su suka kawo ba. Babu abin da raba al'ummar musulmi a duniya yi wallahi sai biɗa. Domin inda an riƙe tafarkin manzon Allah babu rabuwa, duk sai mu zama abu ɗaya. Amma wannan ya ce a tafarkin manzon Allah, kai ka ce a'a, ya za a yi haɗu? Kuma in an haɗu ina za a je? Za ka mu gane wannan da kyau. Don haka babban abin da zai magance irin wannan, zai magance mana rashin tarbiyyar da ke cikinmu a yau, shine nashrus sunnati bainan nas, yaɗa sunna tsakanin mutane, wa bayan dalal al kharijina, da kuma bayanin batattu wa'anda suka fice daga sunna, cewa kaza da kaza ba sunna ba ne, ya fita cikin da'irar sunna. Da wannan ne za a ga cewa na kaza a'immatu sunnati, shugabannin suna suka yi zabura bi hadha al'amr, suna ta wannan umarni, kullum wa'azi suke a dawo kan tafarkin Qur'ani da sunna, a dawo kan tafarkin manzon Allah. Su ba sa kira kan tafarkin wani in ba manzon Allah ba, domin shi kada Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kuka bi manzon Allah za ku shiru. Duk duniya baka da wani malami, duk duniya ko shugaba da Allah ya ce in an bi shi za a shiru. In kana da kawo, to me laifin wanda ya ce ma ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Me laifin da ya maka? Wadar'u shubuhatihim, yadda za a darkake shubuhohinsu, dan da shubuha suke wato suke ainihin mi suke bacewa. Bari mu faɗa muka wato wata munasaba daban, sannan mu koma a babin da muke magana a kansa. Duk wannan mukaddama nake kafin a ambaci menene tarbiyyar da wato ko matsalar tarbiyya a cikin mu a yau. Al-Imam Ahmad ya yi littafi fi raddi ala zanadikati wal jahiliya. Raddi yayi dan ya ceto al'umma musulma, ya samu littafin suna ar-raddu ala zanadikati wal jahiliya. Yace raddi ne akan zanadika, munafikai da suka shigo musulunci, da kuma jahiliya. Wal Imam al-Bukhari rahimahullah yayi littafi fi raddi ala jahmiya, shi ma littafi akan mai da martani akan ƙungiyar jahmiya. Al-Imam Ibn Qutayba mai littafin Tawil al-Mukhtalaf al-Hadith yayi littafi fi raddi ala al-jahmiyyah wal mushabbaha, ya mai da martani akan jahmiya da kuma masu shabbaha Allah da halitta. Al-Imam ad-Darimi, Allah ya masa rahama, yayi littafi fi raddi ala Bishr al-Marisi, wani babban mu'tazili ne wanda suke ji da shi a wancan lokaci. Yayi lokaci ne babu Ahmad a lokaci, wato a lokaci da Imam Shafi'i, har da Imam Ahmad ma a wannan lokaci. Bishr al-Marisi shugaba ne mu'tazili da mu'tazilawa, sai da yayi wato yayi mu'tazilanci, yayi wato ya samu shugabanni guda biyu cikin ƴaƴan Haruna Rashid waɗanda suka ɗaure mashi abin nan mu'tazilanci, wato suka bashi goyon baya, mu'tazilanci ya haɓaka a wancan lokaci. Sai a ƙarshe ƙanansu wanda ya zo shugabanci a ƙarshe, wanda shine Ahlus Sunna cikakke, daga nan ne aka dakusar da daular mu'tazilanci ta kare. Sai suke daula guda uku, shugabanni guda uku cikin kuma na musulmin duniya gaba ɗaya. Daga ƙarshe Allah zai kare daular mu'tazilanci. Wa'annan malamai duka sun yi mi wato sun yi wa'annan littafai don su yi raddi a kansu, don su nuna ma al'ummar duniya wato haɗarin wa'annan al'umma.
Da haka, dangane da abin da muke so mu faɗa a yanzu, ci gaban abin da za mu faɗa na tarbiyyar nan ko kuma bala'o'in da suka same mu a halin da muke ciki a yanzu. Na farko, ka ɗauki al'ummatul diniya, wai abin da ake cewa ummatul diniya. Ummatul diniya ɗin nan, abin da ake nufin ta da shi shine aljahlu bi asasiyatid dini, jahiltar mutane da foundation ɗin musulunci, asalin musulunci yaya yake. To duk lokacin da mutane suka jahilci yadda musulunci yake farko da yadda musuluncin ya taso, wallahi tarbiyya za ta watse cikin su. Wa fahimul aqida, duk lokacin da mutane suka kasa fahimtar menene ake cewa aqida. Wal ahkamu shar'iyya, a duk lokacin da mutane suka kasa fahimtar menene hukuncin kwancen shari'a, menene abin da ba ita ba, mimma yu'addi da'aful menene, dangane da abin da zai kai musu, wato zai kai su ga raunin mi, raunin al'iltizamu wasuluki, raunin lizimtuwa ga addini shi kansa, da ta yadda tsarin addinin yake, wa tabanna afkar muftariga. Daga wannan lokaci za ga kuma an ginu akan fikira, tunani na kalmar kira al-muntarika au gariba, ko kuma a lokacin mutane za su zo ka gansu sun ɗauko abin da yake baƙo na wajen addini sun mai da shi addini. Wallahi ka kalli halayen musulmi da ɗabi'unmu, kai hatta da aurenmu yanzu, da in an muna haihuwa, da sauran mu'amalanmu da akhlaq, kai hatta da kasuwancinmu gaba ɗayansa, wato garbiya muka shigo da shi, abinda ba musulunci bane aka shigo da shi a madadin musulunci. Dole mu samu matsala a yanzu. In ka ce mutum ya gyara, ya ce a'a, a ce abin da yake ya gada ne, ko wannan abin da yake musulunci ne, ai wani wani ma ya ce abin da ake ɗin nan ai musulunci ne, haka za ka same shi. Daga wannan lokaci, wa maha shahsiyatul islam au islamiyya, daga nan ne za ka samu an shafe shahsiyar musulunci a cikinmu. Wa da'aful qiyam, tsayuwa da karanta musulunci ta yi rauni cikinmu. Idan tsayuwa da karanta musulunci ta yi karanci, to dole rashin tarbiyya zai shigo mu. Wal akhlaq, za ga ɗabi'unmu wato sun zama ɗabi'u ne irin na maguzancin mutanen da, bi ma'ana ɗabi'u ne irin na jahiliyyar farko, ba musulunci ba. Daga wannan lokaci za ka zara tarbiyya kawai ta wace. Ummiyati diniya wa giyabul mu'assasatu, da wato mutane zama ummiya, waɗanda wato an ba su san asalin musulunci ba, an cire dukkan ɗabi'ar musulunci ko ɗabi'ar musulunci tattare da su, babu a cikinsu. Sannan mu'assasatu ta'limiyya, asali karantarwar musuluncin ba ita ce tsintsa ba, an hargitsa ta da wani abubuwa. To daga wannan lokaci za ka samu rashin tarbiyya ta shigo. Menene at-taqarruf? At-taqarruf wanda shi ya shigo mu a yanzu, ana nufin mujawazatul hadd al-i'tidali wal wasatiyyati fil aqida aw as-suluki aw al-afkar. Wannan kalima ta at-tatarruf tana nufin mujawazatul hadd al-i'tidal, wuce iyaka, wuce wuri ta fuskar abin da yake daidaito ko ta fuskar adalci, wuce wuri ta fuskar tsakatsaki. Domin shi musuluncin nan, wannan al'umma Allah ya kira ta ummatul wusta, al'umma ce tsakatsakiya. Manzo Allah ya ce khairul umur al-wusta, mafificin al'amurra shine tsakatsakiya. Kai baka zurfin baka wuce iyaka ba, kai baka rage ba. Da haka musulunci baya karɓar ragi ko ƙari. Daga lokacin da mutane suke karɓar ragi a musulunci ko suke karɓar ƙari, duk bid'o'in nan gaba ɗaya karɓar ƙari aka yi, duk abubuwa suka lalace. Dole rashin tarbiyya zai shigo cikin mu.
Domin rashin tarbiyyar ba wai daga yara ba, ya shiga manya, ya shiga maza, ya shiga mata, ya saɗaɗo yara ma suka gada. Rashin tarbiyyar a cikinmu ne mu abun ya wato yake ɗosanowa har ya ɓuɓɓuga zuwa ga wani abu. Ai na faɗa mana a baya, rashin girmama na gaba. Duk wanda bai girmama na gabansa, billahi lazi la ilaha illa huwa, rashin tarbiyya ne ya fada. Daga lokacin da baka ganin girman wanda ya girme ka ko girman magabacinka, kana ganin ci ba kowa ba ne. Yanzu ga wata matsala ta taso cikin mu, kuma cikin ɗaliban ilimi tsakaninsu da malamansu. Duk wani wanda ya taso yayi wani abu na karatu kuma ya samu karɓuwa ga mutane, in ba a yi sa ba sai dinga ganin malaman da suka karantar da shi ko malaman suka gabata ba kowa suke ba. Ba mu samu matsala ba. Wannan illar ta sake dawowa cikinmu. Galibi waɗanda duk suka fito da suke karatu, ban ce duka ba, Misriyun, Madiniyun, ka ci ana ce mutum ɗan Madina ko menene ɗan Misira, wane ne wane, kaga fata karatu na wasu su dawo, wallahi duk sai su ɗauki malaman da suka bari a gida. Za ka ji ba wani na cewa ai malam wani bai san komai ba. Ka ce malam wani kuma ka ce bai san komai ba. Wannan wani irin tuƙa da warwara ne. Wallahi Allah ya jarabce mu da wannan rashin girmama na gaba. Mutum ya je ya karatu na shekara 4, yana dawowa sai ya dinga ganin malaman da bari gida ai su je can ba haka ba abin da suka sani, ba kowa suke ba. Allah za a yi al'umma ta hannu? Yaya za a samu tarbiyya? Da haka rashin tarbiyyar nan ya shigo cikin mu. Wallahi duk ɗalibin da yake ganin malaminsa bai ba kowa yake ba, shi ma wallahi ba zai albarka ba. Kuma wallahi kamata dinu ta dami. A lokacin da ka walakanta na gabanka dan ka samu wani abu da ilimi, wallahi haka na bayanka za su walakanta ka. Da haka mu yi hattara. Ko ka fi malamin da ya karantar da kai ilimi, har gobe yana da falala a kanka, kuma har gobe malaminka ne, ko kai ne alhudu-hudu sarkin ilimi da karatu ko duk malamin da ya koyar da kai ko alimi ya koya maka, in ka fi dukkan malaman garin ku ilimi, wallahi har yanzu wanda ya koya maka alƙalmin malamin ka ne, yana da falala a kanka. Da haka mai da hankali, wannan rashin tarbiyya ya shigo mu har mu cikin mu Ahlus sunna. Da mutum ya taso sai dinga ganin waɗanda suka gabace shi ba kowa suke ba. An gane wannan da kyau. Da haka a wajen tsarinmu, wannan kalmar ta at-taqarrub wajen tsarinmu ya samu shigowa ciki. Haka al-afkar, tunani, ba mu da fikira a yau sai abin da wa'in suka fikira suka kawo muna. Mimma yu'addi ila ta'assubul gulwi. Wannan yana ya kai mu zuwa ga ta'assubanci na wuce iyaka. Me ta'assubanci? Ta'assubanci ya shigo mu wallahi, kuma duk rashin tarbiyya ce. Ta'assubanci na guluwi, na wuce iyaka. Duk sunnan mutum ko duk rukun su addini ko duk da'awarsa, idan wai baka gan shi cikin majalisar ka ba, ko a wurin da kake karantarwa ba, ko a wurin da kake wa'azi ba, sai ka ɗauke shi ba kowa ba ne ba. Da Allah babu da wannan cutar. Duk ilimin mutum ko duk rikonsa da sunna, wai in ba ka gan shi wurin wa'azin ku ba shi kenan shi ba kowa ba ne. Ko in ba ka gan shi cikin ƙungiyar ku ba, to ba shi da imani. Ana iya jifarsa da ko dukkan wasu irin kalmomi na batanci. Ai wani bai zuwa wa'azin mutum, in bai zo wa'azin ku ba sai ni. Shi zuwa wa'azi fadl ba'azin kansa fadl kifaya ce. Idza qama bihi al-ba'd saqata 'an al-baqi. In mu suka tsayi da yin sa ya saye ga sauran mutane. Mu daina riƙe, mu daina wato hada junan mu fada, mu daina kushe kushe. Idan mutum bai zo wurin karanta waƙa ba, ila ya je wani wurin, ka bashi wannan uzuri. A kun haɗu a masallaci kuna karatu, wani bai samu zuwa ba, ko wani bai zuwa, ka bashi uzuri, ila yana zuwa wani wurin. A ba mu ganin wane a wa'azin mu na ƙungiyar mu na ɓangaren mu, A'a, kila ya je wa'azin wani wuri ko wani uzurin ya kama sa, ba za ka ba shi uzuri ba. To wannan matsala ta shigo mu a yau, muna cikin ta, at-ta'assubul al-gulwi, ta'assubanci kawai sai mu, duk wanda ba mu ba ko muna masa kallon banza. Wannan ba dabi'a wace ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Wani wazan ahad da watsar da wani shi ba kowa yake ba. A'a, wani ana bai tare da mu. To bai tare da ku akan me? Akan ra'ayi? Dan Allah, akan ra'ayi da bai tare da ku ko akan addinin musulunci? Shi ba dan bid'a ba, kuma baya kira zuwa ga bid'a, yana da awa akan sunna, amma wai tunda bai tare da, bai cikin ko shi kenan bai tare da. Wannan shi ma ya kawo mana tarnaki, ya kawo mana ci baya wallahi. Kuma duk wanda ke ganin wannan ci gaba da bai san da musulunci ba wallahi. Wannan ba ci gaba ne. Kai cewa akai ka ba dan uwanka uzuri so 70 kafin ka kama shi da laifi, so 70. Wane yayi kaza, muna ganin kila kaza ya sayi kaza, wata kila kaza ne, wata kila kaza, har ka bashi uzuri ɗaya so 70 kafin ka ɗabbaka masa laifi. Amma yanzu kawai shi kenan ka sa mutum a ra'ayi sai fita kai musulunci. To da haka za mu ci gaba? Wallahi rashin tarbiyya ya shigo mu. Wa qad yatarajjamu ila amad al-unuf, ana tarjama wannan kalma ta abin at-tatarruf zuwa ga aiki na mutum ya hura hanci kawai, ka kumbura kawai, kai inda ba ra'ayinka aka ba to shikenan ba ai daidai ba. Kowa kuma za ka yi saba masa, kowa za ka yi saba masa. Wai irin abin nan ake cewa ideologiyat, ma'ana al-milal wa Nihal kenan. Mutum kawai ya kago wata aqida ko wani addini kawai shikenan, kuma ya kira ya ce a bishi. Ka ɗauko, na'am, ka ɗauko na'am, to shikenan, ka ɗauko abin da ba shi ba ne, kuma ka ce dole a bi ka, in ba a bi ka ba kuma shikenan kowa ba daidai yake ba. Ba haka. Ya ƴan uwa, menene mawqifin musulunci akan wannan kalma ta at-tatarruf? Shine muka ce mujawazatul hadd al-i'tidali wal wasl fil aqidati, wuce iyaka, wuce wuri, ka zurfafa a wajen adalci, ka zurfafa wajen al'ummar na al'umma ce tsaka-tsakiya. Khairul umuri al-wusta, mazala ce mafificin al'amari tsaka-tsakiya, kar ka wuce ka zurfafa, kar kuma ka ja baya. Wannan shine mawqif na Ahlus Sunna wal Jamaa. Ba a karɓar ƙari, ba a karɓar ragi a wannan addini. Don haka kalmar wato musulunci, shi dai farko musulunci, al-islamu huwa dinul wasitiyya, musulunci addini ne tsaka tsakiya. Wannan al'umma Allah kira ta tsaka tsakiya kamar ku faɗa a dazu. Allah ya ce mun sanya ku zama al'umma tsaka-tsakiya, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala nas wa yakunu rasulu 'alaykum shahida. Allah ya ce haka muka sanya ku zama al'umma tsaka-tsakiya dan ku zama shaida ga al'umma da ta wuce baya. Manzon Allah ya zama shaida akan ku. Shi manzon Allah wa zai shaide shi? Wa kafa billahi shahida. Da haka mu za mu shaida duk al'ummar da ta wuce gaba. Annabi Ibrahim, Annabi Musa, za mu tsaya gaban Allah ranar kiyama mu shaida annabawan nan sun isar da saƙon Allah ga al'umma, don ko mun karanta a Qur'ani. Bayan mun ba da shaida, manzon Allah ya isar da shaidar sa akan mu, ya tabbatar mana cewa ya isar da sako akan mu da Allah ya aiko shi. Kuma mun shaida. A ƙarshe Allah zai shaide shi. To wannan al'umma tsaka-tsakiya ce. Da haka matsayinta tsaka-tsakiya, tarfudu tatarrufu bi jami'i ashkalihi, tana bijirewa ne da kakkaɓewa ga dukkan wannan abin da wannan jumla ta kalma ta ansa na at-tatarruf. Dukkan yanayin tatarruf tana nisantarsa, shine al-gulwi wa taqsir, wuce iyaka, zurfafuwa da ragewa. Musulunci baya karɓar ƙari, baya karɓar rage. Sannan mustanidan ila nususul Qur'an, Musulunci na dogara ne zuwa ga nassoshin Qur'ani da sunnar manzo Allah. Wa da'u ila al-i'tidali, musulunci kira yake zuwa ga ayi daidaito, ayi adalci. Wa tawazunu fi kafatil umur, musulunci kira yake cewa wato a samu magwaji, a ɗora dukkan wani abu a mizaninsa, shine mizanin Qur'ani da sunna. Duk wanda ya ce ga wani abu za a yi na addini, ɗora maganar sakan kitabu sunna yayi daidai, akwai ko babu? Duk wanda ya ce abu kaza addini ne, duk ƙungiyoyin nan gaba ɗaya ɗora su a mizanin Qur'ani da hadisi yaya. Wannan shine abin da musulunci ya sani. Da haka kalmatu tatarrufu a lugga larabci, abu da suke ta kiranta a yaren larabci, wato kalma ce wadda take magana akan mi? Tana magana ne akan daidaito. Wa huwa al-wuqufu, tsayuwa wajen inda Allah da manzo suka ci a tsaya. Kana wuce inda Allah da Annabi suka ci a tsaya, to shikenan, wallahi tashar daji ka kama. Duk yadda aka taru ko ana bin ka, taron banza ne, taron yofi ne, wai taron arna a idi, ka san ba amfani. To wannan kenan. Akwai al-mu'ammarat aw al-munadarat aw al-munazarayat, wanda dukkan wa'annan kalmomi kalmomi ne wa'anda an cusa su a cikin al'umma musulmi domin a wargaza su, a wargaza tsarin su. Wannan Yahudawa da ladiniya suka shigo da ilmaniya, duk suka sadado a cikin mu. Hatta da yau siyasar mu duk ta zama almaniyanci. Siyasar mu menene almaniyanci? Azalu dini an daula aw dawlatu an din, haythu takunu ad-dawlatu la dina laha wa dinu la dawlatu laha. Almaniyanci shine kawar da addini ko kawar da shugabanci da addini a addini, ko kawar da addini ga shugabanci. Bi ma'ana addini daban, shugabanci daban, ma'ana siyasa daban, addini daban. Da ka kawo yana ce a kai da Allah ta sa ko ka mana rigima. Wannan tafiya za ka kama gana addini anan. Da haka shi bakin dan siyasa, dan demokuraɗiyya, shi ba addini a ciki. Yasa muke tashan wahala a hannun arna. Su ba addini, ba yadda za a maka kawo magana addini, ba magana, ba magana addini. Ya za a yi shugabanci addini bai shigo ba? Shugabanci fa za a yi ba, jagoranci za a yi. To da miyan bakinka za a yi jagoranci ko da abin da Allah ya ce a yi? Da haka suke ƙoƙarin yanzu ku duba ƴan uwa Ahlus sunna suka shigo, kamar Fantami, kamar malam wannan na Malam Bashir a Sokoto, Allah ka ba su nasara. Wai kawai sai ko ina zagi da ƙalubale. Ba cewa kuke ai gyara ba? To ana gyara ba malami? Dan Allah jahili na gyara? Yanzu in ba a ta kama su za su gyara ba ne? To yaushe yanzu kuna cewa a gyara a samu sauƙi, ga ku cikin bala'i. Wasu malamai sun fito da kowa ya shaidi tsoron Allah su. Ko hasidin iza hasada ne kai, ka san dai mutanen kirki ne. Ba mu ce sun kammala ba, don ba fala kama da illa lillah, babu kammalalle an ba Allah ba. Kowane ɗan adam yana da nakasa, yana da tawaya ko da, amma dan Allah da daidan su da rashin daidan su, wanne ne ya fi rinjayi? To me yasa ba za a musu adalci ba? Me ake nufi da me ake cewa, wato ainihin me zan kira shi, wali? Me ake nufi da wali? Kana ne in an ce wani wali ne bai saba Allah? Yana saba Allah. Amma duk mutunan da alkhairansa suka rinjayi sharrinsa a manhajin Ahlus sunna wal jama'a, fa sayyi'atuhu lam tuzkar, munanan ma ba a ambatawa, sai a ƙyale. Amma duk wanda sharrinsa ya fi alherinsa, to fa hasanatuhu lam tuzkar, ba kyawun ma ba za a ambata ba. Da Allah ku yi adalci, wa'annan mutane da muka faɗa da ire-irensu, don Allah da su da sauran 'yan siyasa ɗai suke. Amma me yasa ake ta kushe-kushe, ake ta zage-zage? San kuke kullum ku kasance hannun maciya amana a zalumai. Yanzu ba cikin zaluncin ake ba.
Kowa yana ji a jikinsa aiko, kuma kowa ta kai mai. Kuma wallahi wannan siyasa mai zuwa, ina muku rantsuwa da Allah, wallahi siyasar ƙwatar kai ne, ba siyasar a baka ba. Nan wallahi in an baka ma, in suka je gaba, wallahi sai ka yi amai. Wallahi in ka karɓa ka ci, wallahi sai ka yi ciko nan gaba in suka koma. Da haka siyasar ƙwatar kai ne, ba siyasar a baka ba sannan ka yi zaɓe ba. Duk wanda bai da takardar zaɓe, wallahi zai yi takardar zaɓe. Ku je ku yi zaɓe, ku jaddada ta, shine kawai makaminku na ƙarshe. In kun yi saura ku bar ma Allah. Da haka muna fatan ire-iren wa'innan bayan Allah, Allah ya yawaita su a Najeriya, kuma Allah ba su nasara. Akwai Alhaji Buba, shi ma abin nan a Bauchi. Bauchi ne ko? Ko ina ne? Bauchi. Shi ma wani mutum ne, mutumin kirki, mai hidima ga addini. Wallahi duk sharan da ka ji ana masa a baya, wallahi masharanta ne kawai. Alhaji Buba, mu muka san waye Alhaji Buba. To shi ma ya fito, Allah ta'ala ya bashi nasara. Ana nan ana ta kushe-kushe. Cewa ake wai a shigo a gyara, to yaushe za a, ta ina gyaran zai zo? Idan babu malamai a ciki, ya za a gyara? Kenan ba gyara kuke so ba. Sai a bar ku ku ta cin mushin ku shi kenan. Da haka muna fatan wa'annan bayan Allah, Allah ta'ala ya ba su nasara, ya taimaka musu, ya kuma ƙarfafa su da su da ire-iren su da duk inda suke a duniyar nan, Allah ya wata mana irin su. Da haka ya ƴan uwa, ana ya kamata mai birki. Abin da muka faɗa daidai daidai daga Allah ne. Abin da muka faɗa kan kuskure ko mun faɗa ba haka muka so mu faɗa ba, harshen mai zamiya, muna fata Allah ya yi mana wannan zamiyar. Kuma muna wa kowa fatan alkhairi. Kuma manufanmu ƙashin bayan karanta mu shine mutane su gane addini, su bi addinin, ba mutane su kururuta abunda masu faɗa suke faɗa ba. A'a, a gane gaskiyar abi. Kamar yadda yake, in ka ji an ce jihad a musulunci iri biyu ne, akwai da'awa a ciki, intiqalid da'awa min baladin ila baladin hatta yaqu biha al-islam, ɗaukar wa'azi daga wannan gari zuwa wannan gari, daga anguwa zuwa anguwa, jihadi ne. Babban jihadi shine ɗaukar takobi in ta kama, ɗaukar makami in ya kama. Ko musulunci ba manufarsa kisa ba, manufarsa a gane. Yawwa, kar ku ɗauki abin da wasu mushrikai suke faɗa, wai musulmi suna shirya jihadi ne don su yi kisa. A'a, musulunci ba manufarsa kisa ba ne, manufarsa a gane. Da musulunci manufarsa kisa ne, da annabi ya shiga ya yi fatahu Makka, da duk ya kashe wanda ke Makka wallahi. Don sun cutar da annabi, sun wulaƙanta addini, shekara 13 suna azabtar da musulmin farko. Aka yi hijira, suka sake bi har Madina, suka kai yaƙi, suka karkashe musulmi, har Allah ya ba da iko aka yi fatahu Makka. Maza Allah da fito garin Makka, ce masa habbai yayi, an shigo garin Makka, mutanen Makka sun san ba yadda suka iya da musulunci a ran nan, da haka suka kama guje-guje. Maza Allah ce duk wanda ya gudu kar ku bi shi, ku ƙyale shi. Duk wanda ya shiga gidansa ya kulle, kar ku taɓa shi. Duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan, ku ƙyale shi. Duk wanda ya zo gindin Ka'aba ya tare, manzo Allah ya ce kar ku taɓa shi, ku ƙyale shi. Ba taɓa ba, ba kashe ba. Da haka ba musulunci ba gurin su kashe ba, yi jihadi ta su yake yi. Da'awar in aka kai zuwa wani gari ko wata anguwa, yan anguwar ko yan garin suka ce san ba za a isa da saƙon musulunci ba, yake kawo jihadi. Don haka kira ake kaiwa waɗanda suka ce ba, ko dai su amshi kiran, haka aka fi so, ko kuma shaidan zama kafiran amana, ba za a taɓa su ba, ko su ba da jizya. Immal islam wa immal jizya wa immal harb, ɗayan uku ne. Amma ba haka kawai ba ne musulunci gurin sai kashe. Idan da gurin musulunci ne a kashe, manzo Allah ya je Ta'ifa dan yana samu mafaka, mutanen Ta'ifa suka ingizo ɗan iskan gari, suka yi ta jihon manzo Allah, suka mai da shi baya, har suka fasa masa kai, suka masa rotsi, jini na zuba har a takalmansa. Mala'ika, Allah ya aiko mala'ikan dutse, ya ce ka je ka tambaye sa in yana son a halaka su, a ɗauko dutsen Ɗa'ifan nan, babban dutsen nan, a maki garin gaba ɗaya, a yi ta ta ƙare. Wanda Allah ya ce ba na buƙatar haka, Arju an yakhruja Allahu min aslabihim man ya'budu Allah wa la yushriku bihi shay'a. Maza Allah ya ce abinda nake fata Allah ya fitar da tsatso cikin su wa'inda za su bautata wa Allah ba tare da sun shirka da Allah da komai ba. Ashe ba manufa a kashe ba ne. Duk wanda kaga yana da awa irin masu wacce da wai masu jihadi, su shigo gari banda kwanda banda guri, su kashe mata, su kashe maza, su kashe kowa. Wannan ba jihadi ba ne, iskanci. Ba jihadi ba ne. Ba jihadi ba ne. To ka kashe suwa za ka yi wa wa'azi gobe? Suwa za su goyi bayan musulunci? Ruwa ne ko? To aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai tambayar karbulla. Kafin tambaya, muna fata Allah saka malam da alkhairi. Malam ya shajja'a mutane, ya mayar da mu a turke na sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ɗauko ainihin wurare masu muhimmanci, amma babu lokaci, amma zan da tsokaci akan ababe guda uku. Na ɗaya, malam ya jaddada mana at-tamassuku bis sunna. Riƙon sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abu ne mai sauƙi. Kada mu aza yadda ake cewa ahlus sunna, ahlus sunna, kana tafiyar ka ba takura, ba tsangwama, ba komai, kuma kai zuwa kana kan sunna, to da gyara. In dai har za ka yi sunna, to za ka samu matsala. Ko a gidanka, ko a mutane, ko a ina, in dai har yadda aka tsangwami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai ma ka za ka fuskanta. Haka in ka shirya sunna, to ka shirya wancan layin. Allah ya sa mana albarka. Na biyu ma da ya mana magana akan cewa ita fa sunna ba tarin jama'a take buƙata ba, tsayawa kan gaskiya. Da haka mu ma mu yi ƙoƙari mu tsaya kan gaskiya, komi kankanta mu, Allah zai sa mu kankancin albarka, Allah sanya mana albarka. Abu na uku ma da ya magana akan cewa a yanzu nan babe na tarbiyya, kusan bukukuwa na auratayya da na haihuwa da sauransu, an bar ahli sunna a baya. Ba ka bambanta tsakanin bikin auren ahli sunna da wanda ba ahli sunna ba. Shin ka tambaye ka, kai ahli sunna ne kuwa? Ka zo aure kana DJ, kana biki, kana rawa, kana kaza, kuma kana sunna kaza ka, to ko ka ce kai ne limamin izala, to har yanzu kai ba ahli sunna ba, kai za su iya izala. Kuma ba lalle ba ne duk ɗan izala ya zama ahli sunna, musan da wannan. Ba wai duk ɗan izala ya ahli sunna ba, ba ruwan Allah da suna al-musammayat. Da an ce da kai Muhammad zaka ga Rasulullahi, a Muhammadu daban, Rasulullahi daban. Ana son dai sunan naka yayi tasiri ko? Shi yasa ba a sawa Fir'auna. Ai haƙuri na ɗaya ganganci. Allah sanya mana albarka baki ɗaya. Yau mun sha wa'azi na Imran bin Hussein, ya ce manzo Allah ya mana wa'azi, akai azhar, aka dora, aka kai la'asar, aka dora magariba, aka kai isha'i. Malam ya ce ya ji karar, shi yasa ya tsaya. Na so bar malam zuwa ƙarfe 4 na asuba, amma ina ka zo za su yadda ba ko. Allah sa mana albarka, kuma Allah ya amfana da mu. Akwai tambayoyi guda uku ne, ɗaya kuma malam ya ansa ta cewa abai mutane shawara akan abin da ya shafi ainihi katin zaɓe. Mai tambayan na biyu kuma yana magana cewa akaran ƙwallo shi wai kenan akwai alaƙa akan tarbiyyar 'ya'yanmu da abin da ya shafi wannan raye-raye da ake bukukuwa na kauce ma sunna a wurin auratayya.
Kuma da bayani ya gabata, ai mun faɗa muka ce abin da ake nufi da tarbiyya, kalmar tarbiyya shine mai da mutane zuwa ga mahaliccinsu, wato al'umma su koma ga Allah. In ka fahimci wannan kalma ta tarbiyya ta komawa ga Allah, kai ka san raye-raye da kaɗe-kaɗe ai bai ciki. Za ka zo kai kiɗa, kai rawa, kai gwatso, ka ce Allah ka bi? Ba zai yi ba. Wannan ba sai an ja maka wani hadisi ko ta aya ba. Duk wannan iya shege ne. Sai sa wani malami cikin malamai ya ce maulidi ya ba ma bari abu ya zama iskanci yanzu. Ko ba haka ya faɗa ba? Da Allah ba iskanci ba ne. Na ga wadda aka ce kwanta nan manzan Allah ta kwanta cikin maza. Juya nan manzan Allah ta juya. Yanzu wadda ta kwanta cikin maza dan manzan Allah ciki da rana a cikin mazaje, da Allah in an shiga lungu aka ce ta baya ba za ta baya ba. Ina fatan ku fahimce ni. In dai za ta cikin jama'a, cikin mazaje, a ce ta kwanta da manzan Allah, ta kwanta.
To in an shiga wani ɗaki ko wani lungu aka ce ta ba da kanta don manzo Allah, ba za ta bayar ba? Ga wata nan, ku yi gogulin za ku gani. Mazaje uku suka yi mata ciki, ta haihu ‘ya'ya biyu. Sanadin yi mata cikin sun ce za su ba ta ɗariƙa, amma ba za a ɗariƙa ba za ta yi tasiri ba sai an zaɓi da ita. Sanadiyar tana son ɗariƙa ta karɓa, suka ci gaba da saduwa ta har suka yi mata ciki ta haihu sau biyu. Duk duniya ta gani. Wannan ba zalunci ba ne? Ka ce wai addini za ka ba mutum, amma ba za ka ba shi ba sai an yi abu kaza da shi. To ko wanda ke cewa, masu cewa wai ita Tijjaniyar duk inda kake ma an baka kayan gidansu ne. Ni abin da ka bani mamaki, kuna zagin Ahlus Sunna, kuna ci musu wahabiyya, amma kuma ku ke da addinin da kuke ba mutane. Da Allah ya sallah azhar sai an baka, la'asar fa, azumi in ya zo sai an baka kai. To ya za a ce kana musulmi, kana dukkan ayyukan nan wai amma za a baka Tijaniya? Kenan Tijaniya menene? Menene? Musulmi kake ba, duk ayyukan musuluncin kana yi, amma aka ce ga wani abu sai an baka sannan ya zamo mi. A wannan kawai ana baka wani addini ne daban mai zaman kansa. Ka yadda ko baka yadda ba, ka gane ko ba gane, wata tahiya ce mai zaman kanta. Na zauna cewa ma to a ita Tijaniyan ma ai ba dole bace, musabi ce, ƙarya ne. Ai musabi ma a musulunci ake samu. Kuna ina cikin shehunan su wani ya ce da muka matsa da karatun littafansu muna bayani, suka ce kai, ya ce me yasa ba za mu bar littafansu ba mu karanta na musulunci mana? Ko ba kai ce ba? Littafansu na menene kenan? Ba na musulunci ba, na Tijaniya ne. Ya ce mu tsaya mu karanta littattafan musulunci, mu daina karanta littattafansu ma, wato mu ƙyale su da kayansu, domin baku da kayan a ci daɗi lafiya. Ba shi kenan ba? Da haka wannan kai ko ba a ja maka aya ba, kai ka san maza Allah bai koyar da rawa ba, maza Allah bai rawa ba, hasha wallah. Duk sahabban maza Allah ba wanda ya yi rawa, ba wanda ya kiɗa, ba wanda ya zama mawaki cikin mata. Kuma kai ka sani haɗuwan mata da maza haramun ne. Maza Allah ya ce ba idu bai da anfasu rijali wan nisa. Lumfashin maza da mata ma maza Allah ya ce ku nisanta su da juna. Muddin ana haɗuwa tsakanin maza da mata, barna za ta shigo ko ba za ta shigo ba? To wani addini ne duk duniyar na a gaya mana addinin da ya yi halitta ko ya yadda da cuɗanyar maza da mata da ba muharramanka ba? A muharramanka ba wanda suke menene naka ba ne? Ku duba ku ga yanzu duk wannan abin da ake kai har yanzu addinin Allah ake yi. Shin ya addinin Allah ake yi, ina aka karanta shi? Ya kamata a karanta shi tun daga qawaidi ko da Ahlari da Ashmawi da Iziya da Risala da Askari da Lawali da Sani da menene ƙarshe, Misbahu Sali. A koma Mudawwana ta Imamu na Malik. Dan girman Allah, an karanta wannan abin da kuke yi a cikin littafin nan? To wasu ba Maliki mantuwa suka yi, ko sun jahilta ba su sani ba, ko ɓoye ilimi suka ke faɗa? Dole ne a samu ɗaya daga ciki. Ko don ba addini ba ne yasa ba su faɗa ba, ko dai yanzu ba addini ba ne yasa ba su kawo ba, ko kuma mantuwa suka yi, in kana da ka kawo, ko a'a sun jahilta ne. Wanne ne a ciki? Amma kawai ku sa 'ya'yan mutane su ta ku yi ta ruɗe su da sunan su mabiyan shi. Wanda bai sa addini ba, karantar da shi ake, a nuna mai addini a karance. Amma kawai a sa yara su yi ta ihu, su ta menene. Mai zama lokacin gamu a masallacin, ya an zo an taru, an zo ana rally ɗin nan, sai a yi ta jifan mu da duwatsu. Wani ma ya ɗebo goro ya watso, duk dai tsokana, wani mai magana a yi faɗa. To mai addini ne ma a yi faɗa? Ta ya za a yi kace kana son ka karantar da mutane su gane, kuma kace za ka yi faɗa? Bai yiwa. Allah ya kiyashe mu.
Sai tambaya na ƙarshe.
Yake cewa, assalamu alaikum warahmatullahi, Allah ya saka malam da alkhairi. Wai mutum ne mai aikin zinari, amma sai aka ba shi labarin cewa idan mutum yana yin sallah baya samun zinari. To shi kuma da ka sai ɗan dakatar da sallar akan in ya samu da baya zai rama.
Wato bayan ya kafirci dawo musulmi ke. Ina ma ai shi kafirci za ka yi ke farawa. Wannan bai buƙata a zama wata aya ko hadisi. Sallah dai wajibi ce. Kuma manzo Allah bai taɓa ba da dama mutum ya bar sallah ba sai da uzuri wanda bai iya, bai san ma yanayin da yake ciki ba. An ce sallar nan ko a kwance ma kana yin ta, kai tsarki ba tsarki ba in ta kama ka yi. Kai dai kar ka bari lokacin ta wuce. Da haka tsakanin musulmi ko tsakanin musulunci da shirka ko kafirci barin sallah. Magabata sun ittifaqi cewa duk wanda ya bar sallah ya kafirta da gangan. Domin akan kalmar tarikus sala, mafi yawan magabata suna fahimtar ta barin sallah, in ka bar sallah guda ɗaya da gangan ka kafirta. Wasu na cewa a ana nufin ka bar wata yau gobe jibi ka bar wata gata kuma haka na. Amma dai mu sani kalima ko mafi rinjayen zance, duk wanda ya bar sallah da gangan lokacin ta ya wuce kafiri. Ya za ka yi a ce ka ce wai wani ya gaya maka, kai wanda ya kawo maka labari ma ai shi ma shedan ne. Ya ce wai zinare in ana sallah ba a samun zinare, sai an daina sallah ake samun zinare. Da haka za ka bar sallah in ka samu kuɗin ka dawo, don baka samu kuɗin bai za a yi. Ka ci gaba ko da barin sallar. Ko kuma a wai in ka samu ka dawo ka rabka. Ai sallah in mutum bata da gangan ta wuce ba ta rankuwa. Man nama anis salati aw nasiha falyusalliha idza zakar la kafarata laha illa zalik. Manzo Allah abin da ya faɗa kaɗai uzuri ne guda biyu: wanda ya barci lokaci ya ja bai yi sallah ba, ko ya mantuwa ta same shi bai yi sallah ba, manzo Allah ya ce to in ya tuna ya sallace ta daidai wannan lokaci, ba ta da kafara in ba yi ta ba. Wannan kaɗai aka ba da uzuri, bacci ko mantuwa. Amma haka kawai ka bar sallah, duk wanda ya gaya ma ka bar sallah wai sannan ayi arziki, makarici ne. Arziki na Allah ne. Kuma Allah bai ce sai ka bar, to mazhabi ma ka bari ma hadari ne, balantana wajibi. Arziki na Allah ne, kuma Allah ga baka sa arzikin kowa ba shi a duniya, kai dai ka nema. Ya tabbata hadisin kudusi, Allah ya ce, ya ibn Adam, khalaqtuka lil ibada fala tal'ab, wa qasamtu laka rizqaka fala tat'ab, fa in anta radita ma qasamtuhu laka arahtu qalbaka wa badnaka wa kunta indi mahmudan, wa in lam tarda bima qasamtuhu laka fa wa izzati wa jalali la usallitanna alayka ad-dunya tarkudu fiha rakada wuhush fi barriyatin thumma la yakunu laka ma illa ma qasamtuhu lak wa kunta indi mazmuma. Hadisi ne dogo, mahallin shahid kawai Allah ya ce, ya dan adam, na halice ka dan ibada ta, kar kai wasa. Na kasa arziki wanda an naka na baka, kar ka wahalar da kanka ma. Allah ya ce in ka yarda da kasan da ni kasa ni baka da adam, zan hutar da gangar jikinka daga kujuba kujuba da zuciyarka daga tunani ya za a yi a tara, kuma ka kasance abin godiya a wajena, in ji Allah. Allah ya ce in baka yarda da kasan da ni kasa na baka ba, Allah ya ce na rantse da izzata da buwayata, zan ɗora duniya kanka kai ta wahala, kai ta suka, baka gabar baka gira baka waje. Yace kamar yadda kura da zaki suke suka daji, ba su gabar ba su yamma, haka za ka ta wahala a duniya. Sannan ba za ba abin da kasance baka sai abin da ni Allah na kasa da baka, kuma ka zama abin zargi a wurina. Baka faɗi ba. Da haka arziki na Allah ne. Duk wanda ya baka wata tsatsuwa wai in kai ta za ka yi arziki, ce shi shiwa kansa. Duk bokayen nan da ake zuwa wajen ana cewa wai ana neman arziki, shi in ya san inda arziki yake ba zai riga ka ba. Sai ya bari ka je ka ɗebo ka tara ka yan mai. Wace irin wauta ce? Duk wanda ya san inda in ya je ya samu, wallahi sai ya riga ka wuri. In bai je ba, ɗansa zai tura.
Amma sai ya tura ɗan wani. Wannan duk shirme ne wallahi. Ku riƙe Allah. Kai, ka san hanyar arziki, ka riƙe istighfari. Duk wanda yake son arziki ko haihuwa ko ma menene a duniya, ka yawaita istighfari, Allah zai maka. Fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wani ya tambayi Imam na Maliki yana karantarwa. Ya zo ya ce, ya Imam Maliki, wallahi abubuwa sun gari ya mace, gari ya tsaya. Game da wani mutum shi maka wai duniya ta masa kullun suyi. Ba gaba ba kenan ko? Da ya ce gari ba gaba ba, Imam Maliki ce ka je ka istighfari. Ana nan ba a tashi majalisa ba, wani ya zo ya ce shi kuma a roƙon masa Allah yana son aure. Maliki ce je ka istighfari. Wani ya zo ce yana son haihuwa, ce je ka istighfari. Malamai suka ce ya Imam, wannan ya kuɗi ke so ka ce istighfari, wannan ya ce haihuwa ka ce istighfari, wannan ya ce aure ka ce istighfari, ce dukkan su to je su istighfari, Allah zai ba su. Ya ce ba ku ji Allah ya ce fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran ba? Ku je ku nemi gafarar ubangijin ku, ubangijin kuma abuci gafara ne ba? Yursilis sama alaikum midrara, Allah zai sa sama ta yi muku ruwa zubowa, wato sama ta yi ruwa zubowa. Wa yumdidukum bi amwalin, ya muku daɗin baiwa da dukiya, kuɗi bai shigo ba. Wa banina, ya muku daɗin baiwa ta samu yaya, yaya ban shigo ba. Wa yaj'al lakum jannatin, ya sanya muku mare bari, wato gonaki, lambunoni. Wa yaj'al lakum anhara, ya sa muku mare marin ruwa, dukiya bata shigo ba ita ma a nan, arziki bai shigo ba. To duk abin da kake nema, ka je ka riƙe Allah, ka yi istighfari, Allah zai baka. Kar ka yadda da wani bokanci, kar ka yadda da wani mutum shi baka wai in kayi kaza. Dama suna shu'umtawa suke yi. Wai sai a ga mutumin kirki in ya je tunan zinare bai samu, amma mutumin banza sai ya samu. Wallahi jarraba ka Allah ya ga za ka yi imani ko ba za ka yi ba. Babu wani arziki za a ce sai ka bar Allah ka same shi, babu shi. Wannan hadari ne. Ta ka bar sallah yau da tunanin in ka samu gobe ka dawo, baka ka gobe zai za a yi. Da Allah zai za a yi. Baka kai goben ba. Ko tafi ma ka arzikin ka yi ta nema, ka ga barin sallah, ga rashin zuwan arzikin, ga ka kawaye gari matsiyaci, kawaye gari kuma tsakaninka da Allah bai kyau ba. Yanzu binan nasara kai ko faɗuwa? Ya kamata mutane su ga duk wannan jahilci ne, wallahi ku duba shedan ce. Abin da ake cewa hilatu shaytaniya, dubara ce kawai irin ta shedan. In an yi kaza za a samu kaza, an ba kaza ba za a samu ba. Duk shedanci ne. Allah kuma ya nisanta da mu daga aikin shedan. Na'am. To shi kenan, bismillah. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم.